Baba, kai me sunanka?
Abubakar.
Malam Abubakar, kai fa?
Sunana Adamu Idris.
Malam Adamu Idris, shekarunka nawa?
Zan kai 50.
Malam Abubakar.
Zan kai 52.
Malam Abubakar, ai ka kusan haifa Malam.
Na yi dai ƙani.
Malam Adamu fa.
Na yi dai ƙani.
Ya rayuwa take a karkarar nan?
To, rayuwa alhamdulillah, amma ana cikin yanayi mai tsanani a rayuwa dai irin ta ƙauye. To akwai tsanani fiye da yanda ba a tsammani saboda yanayin rayuwa ɗin.
Menene tsananin? Kaman za ka ɗan mana bayani?
Eh, zan yi. Akwai tsadar rayuwa, akwai kuma yanayin kamar ruwa da muka faɗa ɗazu, akwai yanayin ilimi, samar da ilimi. An ɗan fara mana to amma abun baya gudana saboda ba makaranta, ba gun zama, sai dai a bishiya. Wani lokacin mukan yi ƙoƙari mu sayi abin shimfiɗi a shimfiɗa a zauna. In ya mutu sannan kafin a sayi wani da kyar. To sai kuma matsalolin ruwan da muka yi ɗazu. Tuƙa-tuƙa a garin nan muna da guda biyu, to amma ba sa isar mu. Wani zai yi kaman kilomita 1 ko da wani abu kafin ya zo gurin burtsatsen. To sannan wa'annan tuƙa-tuƙa guda biyu, ɗaya tana nan tana aiki ɗin, ɗaya kuma tana aiki ɗan rabi da rabi, ga ta nan dai daga nan kana ganin ta. Saboda haka yanzu a cikin wata ɗaya ta lalace kaman sau biyu haka.
Ya kuke gyara ta?
Yauwa, to sai mukan ɗan yi magana a sama domin a ɗan gyara mana, kuma abun baya yiwuwa. Saboda haka sai mu ɗan tarkata mai taro mai goma, mu ɗan harhaɗa mu ɗan gyara. To idan muka gyara kuma gyaran ba zai yi normal yanda ake so ba. Dole sati ɗaya biyu kuma sai ya sake dawowa irin na da. Saboda haka za ka buga kaman sau 30 kafin ruwa ya zo. Idan ruwan ma ya zo kuma ɗan kaɗan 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 yake fita har sai ka gaji. Saboda haka dai wahala ne dai a jikin rijiya ɗin kamar me.
Malam Abubakar ya yi magana akan matsalar ruwa. Ga shi dai kuna da burtsatsai. Kana ganin misali idan aka samar muku da rijiya ba zai fi ba tunda burtsatsen ana samun matsala?
Babu laifin an samu, amma idan son samu ne ai wannan gyaran da ko da shi aka gyara mana, aka tabbatar aka canja pipe ɗin da suke ciki, tunda sun riga da sun tsufa, to muna ganin Allah ya yarda za a samu sauƙi. Amma aka sa mana rijiyar ma babu laifi a wani wurin. Sai mu samu in aka ce an raba ɗin, to abun ya yi wa shi ma rijiyar sauƙi. Saboda jama'a suna da yawa. Bayan baƙi da za su zo, su sauka sati ɗaya, sati biyu, wani kuma kwana 2, to ka ga su tashi duk dai a nan za a taru ana ta ɗiba in Allah ya ba da iko.
Malam Adamu, na lura dama garinku yana da ruwa a ƙasa da alaman haka. So ka ga kenan idan da za a haƙa rijiya wataƙila za a ɗan samu sauƙi. Gidaje sun kai kamar nawa a garin nan? Magidanta nawa kamar al'umman garin nan sun kai nawa?
To yanzu idan ba natsuwa na yi na ƙirga ba abun ba zai yiwu ba, sai dai misali za dai a samu gida sama da 40 a nan Kauye Gana kenan insha Allah.
In za ka kimanta min yawan mutane fa, maza da mata, yara da ƙanana.
To maza da mata, yara da ƙanana, ta yiwu a misali a samu mutum 1000. In dai yaro da babba, maza da mata. Yauwa, ta yiwu a samu mutum 1000 ko kusan 1000.
Malam Abubakar, menene jigon sana'a mutanen garin nan, da me kuka fi dogara?
To,
To.
mu dai a nan haka dai yanayin zamanmu na nan na yadda muka dogara, noma da kiwo, ɗan abubuwan da abinci mana zuwa su dawa, su shinkafa, sai wannan kiwon dai.
Dawa da gero kawai shine kat a nan.
Wannan gaskiya ne.
Kana noma ne?
Eh, dole na ina yi.
Kamar kadada nawa kake?
To, kadada sai dai kuma ka ɗan ɓadda ni.
Eh, kadada irin girman faɗin ƙasarka.
Faɗin ƙasa? To, da yake ban san me ake nufi da kadadar ba, sai dai faɗin gonar kenan? To, zai kan kaman kunya in aka haɗa zai kai kaman kunya 200 haka ko sama.
Kana aiki fa?
Eh to ya zan yi, dole na ne.
Akwai iyali ne? Ya iyali?
Akwai iyali da yawa. Akwai iyali da yawa. Saboda haka dole a yi noma.
Kana da mata nawa, yara?
Matana guda ɗaya ne, guda ɗaya ce. Yara kuma ko takwas ne?
Masha Allah.
Eh.
Allah ya musu albarka.
Eh, su ma akwai masu ƴaƴa da mata a cikinsu.
Yanzu kana da jikoki?
Eh, mai kyau kuwa.
Masha Allah, masha Allah. Allah ya musu albarka.
Amin don Qur'ani.
Yanzu misali a ce an sa ka a ɗaki ɗaya da gwamnan jihar Kano, a gwamnan jihar Jigawa. Misali yanzu a ce an sa ka a ɗaki ɗaya daga kai sai shi, ka ba shi shawara ɗaya ko ka ba shi buƙata guda ɗaya, me za ka ce?
To, abin da zan ce masa, mu dai mutanen ƙauye damun burinmu ba mai yawa ba ne. Ko? Shi mutumin ƙauye kaga baya buƙatar wuta, baya buƙatar hanya. Iya abin da muke buƙata bai fi abu biyu zuwa uku ba, ni dai a iya tunanina. Ko? Idan muka samu masallaci, muka samu wadatar ruwa, muka samu makarantu inda yaranmu suke ɗan kore jahilci, to kaga mu idan muka samu waɗannan, to muna ga an ɗan rage mana wasu abubuwa dai. Domin wani abun sai ka samu wani abun, wani abun ya zo maka, ko ba gaskiya ba? Yauwa, to ni dai a ganina a mu mutanen ƙauye dai ba wani abu da ya fi waɗannan. Idan ma akwai to ban hango shi ba tukunna.
Na ga bari mu yi maganar lafiya fa. Asibiti, kuna da asibiti ko ba ku da buƙatarsa?
Asibiti nan ai mu muna kusa da asibiti. Tun da gashi ga mu, idan abin ya motsa duka gaskiya ta nan ba mu da wani abun nan da Abuja za mu je. Gashi a nan kusa da mu.
Kuna samun kulawa, kuna samun.
Idan muka je akwai tarayya gaskiya. Eh, to dama ai da kuɗi dama yanayin yanzu kan yaushe za ka je a maka aiki haka. Kamar idan ka je kemis.
Asibiti na ji kacin kace.
Eh, kamar kulawa. Allah ya kawo mu wani zamani. Ko asibitin ne ko kemis, duk inda ka je dai in ba ka da kuɗi ba wani kulawa da za a yi da kai. Fi sabilillahi. Ko yaro ko mai ciki ko menene, idan ka kai kuma ba kuɗi a hannunka, to marar lafiyarka zai iya mutuwa ma. Ko? Amma idan da kana da kuɗi to akwai kulawa ɗin.
Amma ai ba haka ba ne a wannan garin.
Na'am. Ba haka ba ne?
Shi asibitin naku kamar ana kula da ku.
Eh, na ce ma ana kulawa idan ka je da yanda za a kula ka. Ko?
Kaman bayani dalla dalla mana.
To.
Baka san wa zai ga bidiyon nan.
Eh, gaskiya ne. To muna ɗan jin labarin a wasu asibitocin ko kuma a wasu mutanen idan mace mai ciki ko kuma yaro ɗan ƙanƙani in ya je ba a karɓan kuɗi. Amma ban san a ina dai ake yin abun nan ɗin ba. Ina jin dai ɗan haka a asibitocin gwamnati manya-manya ko ƙanana ne oho, mata masu ciki da yara ƙanana jinjiraye da su waye, idan an je to ba a ɓadda kuɗi, kyauta ake yi. To wala Allah gaskiya ne ko yaya oho, amma mu jinjiri ko mai ciki an yi masa magani kyauta ba.
Abin da na sani dai shine za ka ga asibiti idan ka je ana ɗan ba da kaman kuɗin kati, sannan idan kuɗin magani ₦50 ne misali, to bai wuce ka ba da ₦10 ba. Idan kuɗin karɓan haihuwa 500 ne, to bai wuce a karɓi ₦100 ko 200 ba. Shi ma wannan kuɗin siyan ɗan auduga ne da ɗan sauransu. So yawanci shine tallafin da gwamnati take bayarwa, amma ban sani ba ko ku ba kwa samun haka ma a nan.
Ah, in dai haka ne ana samu. In dai har za a karɓi wani abu hakan gwamnatin take yi to haka ne. Amma ni a yanda labari yake ɗan zuwa mana, ai a asibiti ai wasu in suka je in mace mai haihuwa ne ba a karɓan kuɗi. A haka fa a bayan fage abin da ake gaya mana kenan. In ana karɓan 500 to in mai haihuwa ne za a iya karɓan 300. To in an ce haka ake yi to na yadda haka ne.
Gaskiya haka ne, saboda kamar ƙananan yara haka za ka ga ana musu allurar rigakafi, wannan ba a karɓan kuɗi. Kamar babba ma in ya je akwai rigakafin da ake mishi, shi ma wannan ba a karɓan kuɗi haka da.
Rigakafi kuma na lokaci bayan lokaci sukan zo har nan gida, sukan ɗan yi irin na polio ɗin nan da sauransu. Sukan ɗan ziyarce mu su ɗan yi wannan rigakafi ɗin a gida kenan. Yauwa, banda dai asibiti.
To na gode ƙwarai da kuka tattauna da ni. Allah ya sa mu dace.
Amin.